Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Bidan nazari, ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 29 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyinmu kamar kullum. An ce shekara kwana. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gafarta malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne a kayan ya ce yaya ake shirin zuwa idi, malam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa alal zalimin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Da ya ce yau a daren 29. Akwai iya yiwuwar a ce An ga wata.
an ga wata.
Wannan ya saka mai yiwuwa ko kuma rana ta 29 zan ce, ba dare ba. Shi yasa aka fara ko ka zaɓo mana tambayoyin da suke da alaƙa da idi. Ka kyauta, Malam Usman.
Gaskiya ne.
Zancen cewa yaya ake zuwa, yaya ake shirin tafiya idi.
Na'am malam.
Farko dai shi idi ma'anarsa abu mai yawan maimaituwa. Biki ne wanda musulunci ya sanya wa musulmai a matsayin a maye gurbin bukukuwan jahiliya da Larabawa suke yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tarar da su suna irin bukukuwansu, sai ce Allah ya canja mana da bukukuwa guda biyu a shekara, idin azumi da kuma na layya. Saboda haka hakika lokaci ne na farin ciki.
Gaskiya ne.
Kuma musulunci ya koyar da wasu abubuwa da ya kamata mutum ya yi shiri don fuskantar wannan ibada.
Rana. Na'am malam.
Abu na farko, kamar da muka faɗa kwanaki, in son samu tun kwana 2 gabanin idi mutum ya cire zakkar fidda kai. Mun ambata cewa Abdullahi dan Umar ya ce yana yi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yi.
Na'am na'am.
Son samu mutum ya tabbata ya samu mafi ƙurewar adaka a cikin kayansa in har bai sami yin sabon kaya ba, saboda fuskantar wannan gagarumin biki.
Na'am na'am.
Don ko aure mutum zai yi, za ka ga ya yi ɗinki.
Ya yi ɗinki. Gaskiya ne.
Wani lokaci ko wata munasaba ne za ka ga mutum ya yi ɗinki, balle wannan munasaba da sau ɗaya ce a shekara.
Gaskiya ne.
Shi ya saka yana daga cikin ladubban zuwa idin mutum ya sanya mafi kyawun kayansa. Sannan banda wannan, ya kamata a ce mutum ya tanadi dabino dan ranar idi.
Idi. Na'am.
Kamar da Imam Bukhari ya rawaito daga Anas dan Malik cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cin dabino witiri ko dai uku ko biyar gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je idi, dan dai a tabbata cewa yau ba ranar azumi ba ne ba, tunda kuma wani abu ne za a je da za a yi cuɗanya da mutane, aƙalla a ɗan saka wa maƙoshi wani abu a je da ƙarfi. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma yana daga cikin yanda ake shirin tafiya idi, in zai yiwu a fita duka gida, Malam Usman. Da kai da iyalinka da mata da maza har dattijai, kai har yara ƙanana waɗanda suke Haila ma ba za a bar su a baya ba, sai dai su in sun je sai su tsaya a gefe su dai kalli yadda ake wannan gangami guda ɗaya irinsa a shekara na musulmai. Hadisi ya tabbata daga Ummu Atiya, take cewa ana umartar dattijai da su da 'yan mata da masu haila duka a fita zuwa ranar Idi. Sannan san samu ne, Malam Usman, in mutum zai je Idi ya tafi da ƙafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zuwa Idi da sayyadarsa da ƙafarsa sallallahu alaihi wasallama mai albarka. Sai dai kuma in gurin ya yi nisa, saboda yanda rayuwa ta zamto garuruwa sun yi girma, tunda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya faɗin garin Madina bai wuce iya a farfajiyar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yau ba. Domin duk abin da za a baka labari na gidan wani sahabi ko na wata rijiya ko na wani guri a gida, za ka ga yanzu akwai alamar gurbinsa a iya cikin farfajiyar masallacin manzon Allah. Sai dai irin gurare masu nisa, kamar a ce Awali, kamar a ce maka abinan Quba da makamantansu. Saboda haka, Malam Usman, waɗannan shirye-shirye ne da ya kamata mutum ya yi. Wanda kuma mafi girman shiri shine shirin taƙawa.
Gaskiya ne.
Wato tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa.
Gaskiya ne.
A nan abin da ake nufi da taƙawa shine na farko yin guzuri da ilimin shi kansa hukunce-hukuncen ranar Idin.
Gaskiya ne.
Domin idan ka san hukunce-hukuncen ranar Idin, zai sa ka yi ƙoƙarin yin kowane abu a daidai da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daidai da shari'a.
In ka yi abu haka kawai saboda ana yi a matsayin al'ada ko haka aka saba, ba za ka samu wannan ladan ba, sai ka hakaito niyya. To ba za ka san kuma abu kaza ibada ba ne ba, dole sai in kana da ilimi. To sauraron irin wannan shiri da kuma yadda na san yanzu dukkan kafafen watsa labarai za su yi ta magana akan waɗannan abubuwa da 'yan ƙananan ƙananan clips da za ake ta yi a social media, ka ɗan tsitsinta aƙalla ka sami abin da za ka riƙa na hukunce-hukuncen Idi. Sai dai kawai ka nisanci masu tatsuniya da faɗin abin da yake shirme. Irin wannan yana da kyau mutum ya samu malamin da ya aminta da iliminsa da addininsa, wanda daga gurinsa zai ringa ɗosanowa yana kwankwaɗan al'amuran addininsa. Banda wannan, Malam Usman, a wannan rana, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani da ya ce, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. ومن كان غني ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة. A nan gurin Allah ce dan ku cika Azumin watan Ramadana, ku cika ƙidayarsa cif cif.
Ƙidaya.
Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ku yi ta kabarbari wa Allah subhanahu wa ta'ala kan irin wannan wato gata da ya muku, ya shirye ku akan turbar daidai, turbar addinin musulunci, wa la'allakum tashkurun. Wannan shi zai sa ya zamto alamar gwada godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a hadisi, daga zaran an ce an ga jinjirin wata, kaga akwai abin da ake yi na addu'a. A ce, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam. Allah ya sa wannan wata ya kama mana da karuwar imani da bunƙasar musulunci da kuma samun wato tsaro da bunƙasar al'amarin addini. Daga nan kuma sai kabarbari tun bayan cewa an ga wata. To fa yawan kabarbari, tunda manzon Allah ya ce cikin Alƙur'ani, wala tukabbirullah. Kuma haka aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yi, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Umar. Ya ce haka suke yi a zamanin manzon Allah, kuma yana ɗaga murya ma, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai dai Waɗannan kabarbarin da ake yi ɗin nan, babu wani lafazi takamaimai cewa shine za a yi na kabbara. Hatta lafazin da ake yi na Allahu akbar, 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 la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. An rawaito Jabir dan Abdullahi na yi ne, ba wai hadisi ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi ba.
Annabi ne ya ce
Domin wasu kuma sahaban an rawaito suna cewa Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar walillahi alhaq. Wasu ce Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda haka ko da baka iya wacce doguwar abar da ake yi ba, kai dai abin da ake buƙata shine kabarbari, kabarbari.
Kabbara Kawai.
Saboda haka kaga Malam Usman, da wannan zancen, in mutum ya yi wannan shirin, ya tinkari zuwa masallacin Idi, a nan ma sai ya je masallacin Idi. Asali an fi so masallacin Idi a yi shi a wajen gari, kamar yadda masallacin Idin da manzon Allah yake yin Idi ba shine masallacin da ke sallolinsa na yau da kullum ba. Sunan masallacin Idin manzon Allah Masjidu Gamama. Shi fili ne, a nan manzon Allah yake sallar Idi, a nan manzon Allah yake sallar roƙon ruwa, a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallar Idi babba. Kuma a nan ne ma ake fita a duba wata. Har yanzu gurin na nan daura da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Masjidu Gamama. Yana, ina tsammanin, wato abinan yamma da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina tsammanin wannan shiri in dai haka ce an yi shi, wanda kuma a shirin dole shine shirya tanɗe-tanɗe da Lashe-lashe da soye-soye da gashe-gashe.
Da lashe-lashe.
Idan ana so a samu ladan ciye-ciye, to a nan ne. Kaga a watan Ramadana ba a faɗi kowane ƙarin dalili na maganan cewa a ƙara abinci, a ƙara abin sha, sai dai kawai don kyautata wa iyali da ke da kuma ciyar da mutane. Wannan shi zai saka. Amma tun da a hadisi manzon Allah ya ce a cire zakar fidda kai, saboda tana ta da komaɗar azumi, sannan kuma tu'matan lil masakin, a ciyar da miskinai. To idan miskinai aka ce a ciyar da su, ashe masu shi kuma za su ci da kyau. Domin dama ai ciyarwa kowa na yi gwargwadon abin da yake da shi ne.
Gaskiya ne.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kaga kada yanda kai wannan shiga, Malam Usman, a ce ranar Idi in je gidan ka kawo mun kunu, baka kyauta ba. Ya kamata aƙalla she in samu gasassu, malam, ko da ban kira su waye bane ba, an san cewa aƙalla za a gamu, tunda ba a cika gamuwa ba ko da
Gaskiya ne, gaskiya ne, a samu canji. So malam, ya batun tafiya ta wannan hanya a dawo ta wannan?
Shi ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah yana saba tsakanin hanyoyi ta hanyar da ya je masallacin Idi, ba ta nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake dawowa ba. Akwai hikimomi da yawa da malamai suke ta faɗa, amma babbar hikima shine haka manzon Allah yake yi.
Shikenan.
Mu ma za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi, sai dai kuma in yanayin zuwa da dawowar ya kawo kuncin da hakan ba zai yi ba, to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Magana ya ƙare.
Allah ba zai ɗora wa rai sai abin da za ta iya yake ɗora mata. Wallahu a'lam.
Malam, ɗori akan maganan Idi, wannan tambaya na tambaya ne akan, malam, ya hukuncin alkama guda bakwai da ake cin mutum ya haɗiye kafin tafiya Idi ranar sallah?
Ai wannan mun gama da wannan tambayar tun na jawo hadisin Anas dan Malik cikin Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana la yaghdu al-ida illa wa ya'kulu tamaratin.
Na'am na'am.
Ko furada ko wani abu lafazin haka, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya tafiya Idi sai ya ci dabino, dabinan ma kuma wanda yake binan mara, ba kwara ba, ko dai uku ko biyar.
Na'am, na'am. Mara, na'am.
Shi kuma ɗan dabino, kamar yadda muka ta faɗa a cikin wannan shiri, ɗan itaciyar musulmi ne.
Gaskiya ne.
Hadisi ya tabbata manzon Allah yana so a ce kowane lokaci ma gidanka akwai dabino.
Mutum na da shi.
Hadisi ya inganta, Malam Albani ya inganta shi cikin Sahihu Sunan An-Nasa'i cewa manzon Allah ya ce baitul la tamra fihi jiya'un ahluhu, duk gidan da babu dabino a gidan ana fama da yunwa. Saboda haka ko da store ɗin gidanka ya cika da abinci, in dai babu dabino, har yanzu akwai sauran gurbin yunwa a gidanka, dan babu abincin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Na'am.
Wannan mai tambaya na ce, malam, a yi mana takaitaccen bayani akan yadda ake sallar Idi.
To, gaskiya ne, tunda mun shiryo zuwa Sallar Idi kuma za a je ne don wannan ibada.
tafiya. Sosai.
Wannan tambayar ta zo a daidai, Malam Usman.
Na'am.
To, sallar Idi, kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ya rawaita hadisin a nan cikin Bukhari da Muslim, da ya bayanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin Idi a taƙaice, shine in aka zo Idi, duk da cewa an ce idan an je masallaci kada a zauna sai an yi raka'a biyu.
Na'am.
Idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn.
Na'am.
Wannan ana maganar ginannen masallaci ne.
Masallaci, Na'am.
Shi kuma masallacin Idi sunansa musalla, wurin da ake sallah once a while.
Musalla,
Saboda haka in an je ba a farawa da nafila. In an je kawai zama ake.
Zama kawai da
Sai a jira liman ya zo. In ya zo ya wuce gaba. In ya wuce gaba zai yi kabbarar harama guda ɗaya. Allahu akbar, ta buɗe sallah.
Sallah. Na'am.
Daga nan kuma sai ya yi kabarbari guda bakwai. Haka yake hadisi. Kabarbari guda bakwai. Banda kabbarar harama.
Banda wannan na farko.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba wai haka zai yi su a guje-guje ne ba. Na yi ne kawai saboda ku ji na ambaci guda guda bakwai ɗin.
Lafuza ɗin. Na'am.
Sannan gyara. Kamata ya yi duk lokacin da aka yi kabbara a ɗaga hannu. Wanda yake son ƙarin bayani ya duba littafin Juz'u Raf'il Yadaini Khalf al-Imam na Imam al-Bukhari. Zai ga athar yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin riwayoyi ingantattu suna ɗagawa. Sai ga wasu su ce wai tun an ɗaga hannun farko ba a ɗaga.
Da farko Shikenan, ƙwarai kuwa.
Duk wata kabbara ɗaga mata hannu, Allahu akbar. Wannan ita ce nagartacciya ingantacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai dalili da aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai liman ya yi karanta Fatiha. Bayan karanta Fatiha sai ya karanta a sura. To suran nan a wasu ruwayoyi manzon Allah yana karanta suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la a raka'ar farko.
A'la.
A wasu ruwayoyi wasu sallar kenan, kamar liman in ya karanta a wannan shekarar, wata shekarar kuma yana karanta suratul Qamar. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wannan ma manzon Allah yana karanta ta a wani lokaci. Kamar yadda a raka'a ta biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawma idin khashi'a, da ke bayan sabbide a raka'a ta biyu nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita yake karantawa. In ka karanta wani gurin da ba wannan ba ma yayi, faqra'u ma tayassara min alqur'ani, inda karanta yayi. Amma in kana tambayar keke da keke ne, to ka ji raka'ar a farko.
Gurin da yake karanta.
Idan aka zo kamar kowace sallah ne, za a yi du'a wal istiftah. Idan aka je ruku'i za a yi tasbihin da ake na ruku'i. Idan aka ɗago za a yi. Idan aka je sujada za a yi. Idan aka ɗago daga sujadan farko gabanin aje ta biyu za a yi, yanda dai ake sallah. In aka zo raka'a ta biyu, na karanta na ce shi kuma za a yi bayan kabbarar ɗagowa zuwa raka'a ta biyu wacce ake cewa daga sujada Allahu akbar, sai kuma a yi wasu kabarbari guda biyar.
Raba hannu da ƙasa.
Kaga a raka'ar farko guda 10, a raka'a ta biyu guda biyar. Nan sai a karanta suratul Ghashiya, sai kuma a yi sauran raka'ar yanda muka ambata a raka'ar baya, ko yanda aka saba yin raka'a. Daga nan kuma sai a yi sallama. Bayan sallama kuma sai liman ya miƙe. Saɓanin sallar Juma'a. Sallar Juma'a huɗuba ake farawa, amma Idi sai an idar sa'an nan ake fara yin huɗuba. Shi yasa jin huɗubar Idi malamai suka ce ba dole bane ba, amma malam ina zaka ji? Ina za Malam Usman, ina zaka ji?
Shine.
A'a, sau ɗaya dai a shekara ka tsaya ka saurara. Su ma limaman maimakon su ta karanta wa mutane abin da ba sa ji. Yana daga cikin abin da sa mutane suke watsewa a masallatayyanmu na fada shine kawai abin karatun ake yi, ba a tsaya ma ana fassara wa mutane balle a isar musu da saƙon.
san ma'ana abin da
Kawai za a yi ta magana, fa in lam tuqinu bi zalika ayna Lamarud bin Ka'ana qad malaka dunya wa jama'a ma fiha mata la'anatullahi alaihi, fa in lam tuqinu bi zalika aina Sulaiman bin Dawuda qad jama'a dunya wa qad malaka dunya wa jama'a ma fiha mata rahmatullahi alaihi, innama dunya gururun wa talibuha kalbun. Mallam, ba shi ya kamata a yi.
Sai dai kai da tsohon liman.
A faɗa wa mutane, ni ba gidan ni ba na ɗan boko ne da kuma sarautar gargajiya irin ta ƙauye. Gidan ba gidan malamai bane ba, amma dai ina faɗa maka karkashi na gadon limanci.
Allahu akbar.
Abin da kake son gaya maka shine wato a isar wa mutane yanzu yadda jama'an nan suke fama da matsalar komai.
samu saƙo da harshen Wallahi tallahi.
Ga wata malam, ga jama'a sun taru a gaban ka.
Ka musu da harshen da
Ka san yana daga cikin abin da yasa 'yan siyasa suke ɗan jin wato hassadar mu, irin yadda jama'a ke taruwa a gaban mu a araha ba tare da mun bayar da kuɗin mota ko kuɗin allowance ba, kuma a ce ku shiru, man takallama, kuma ma isar da saƙon.
Haka ne. Suke sauraron mutane. Wallahi Wallahi Kuma ka faɗi saƙon.
To saboda haka don Allah ya kamata kada dai kuma kai ma ɗin a irin wannan damar da Allah ya baka, wani ya zagayo ya wato ya shirya maka gadar zare, Ya amfani da kai ka isar masa da saƙon duniya.
Ya kuma Ya amfani da kai. Wallahi, wallahi.
A'a, ka kalli al'umma da abin da take buƙata da damuwarta.
Menene damuwarta? Madalla.
Saboda haka kai ma an ka san ba gidaje ne, kai ma baka san ina aka dosa ba, bai kamata a ce ka tsaya a ga mutane kai musu jagoranci ba. Domin yanda ya kul murabba kai ma ya kul murabbi, yanda mai koyar da wanda ake ƙoƙarin tarbiyya zai zamto ne yanda mai tarbiyyar sa yake. Idan aka samu gidadawa suka zamto cewa su suke yi wa mutane magana, hakan nan za su dawo haka a baibai. Saboda haka yana da kyau kai malamin addini ka zamto universal, ka koyi addinin ka, ka san duniyar ka, don akwai hakkin al'ummar ka akan ka na ka ɗora su akan inda ya dace, duniyar su da lahirarsu.
Lahirarsu.
لأن الإسلام منهج الحياة. Islam is a complete way of life.
Gaskiya ne.
Malam, ana yin a huɗubar sai a ambaci hukunce hukuncen idi, a ciki a ambaci maganan sadaka da ayyukan alheri da wasu abubuwa, shikenan. In ma san samu ne, in ya kammala yi wa maza sai ya je yi wa mata. Da ya ce a da babu wata amsa kowar da ta iya isar wa mata tasu. Amma yanzu ai yanda mazan suke ji, mata masu na ji. Wani lokaci ma har akan iya sa hoton majigi a gurin da mata suke yin sallar, yanda su ma suna ganin limamin kai tsaye.
Suna kallon su a TV, gaskiya.
Musamman dai malam, su mata jawo hankalinsu akan me? Akan sadaka da wasu abubuwan alheri. Waɗannan in ana yi kawai, Malam Usman, sai kuma a dawo gida a ciki wato abinci, yawwa, a yi ziyara, a bar yara su ɗan yi wasa.
Shikenan.
Malam, kada a takura wa mutane. In ɗan wasu ganga ma aka ɗan buga, Ko ko ganga ko DJ, ɗan wani abu, ko yan waƙe-waƙe yara suna yi, duk a bar su ɗan su ɗan yi wasa a dandali, duk a basu.
A je a yi.
Ranar farin cikin musulmi ne.
Ciki ne.
A lokacin cewa Sayyidina Umar har wani guri ya taɓa, Sayyidina Uthman ya ware ma yara wani guri a gefen Wajen wasa.
wajen wasa.
So duk wannan wani abu ne wanda yake ba laifi ba. Kawai abin da muke damuwa da shi shine gargajiyantar mana da ibadar sallah.
da sallar Gaskiya, gaskiya.
Waɗannan haye-haye da ake yi na sarakunan gargajiya, ku ji tsoron Allah, ko ba sarakunan gargajiya bane ba, ko sarakunan musulunci.
Allah malam. Aina. Aina.
Gidajenku, abin da ya sa ku gaji iyayenku shine saboda musulunci da jihadin da suka yi.
Wallahi gidan musulunci. Shine.
Bature ya zo ya ce ko sarakunan gargajiya ne, sai kuke ko ƙoƙarin maida wa mutane gargajiya, irin yadda Shehu Usman Dan Fodio ya tarar da su Yunfa da Nafata da Bawa Jangwarzo, su ma suna musulmi amma sun gargajiyantar da addini, Ya yaƙe su.
Da sarauta.
Saboda haka bayan Allah, mutuncinku da darajar ku shine me? Ku yi addini.
Addini.
Saboda haka ba daidai bane ba ku ringa ɗauko mana 'yan gunda da 'yan mafarauta.
Haka ne. Ƙwarai.
Wasu ma za ka ga a guraren da suke jagoranci, in akwai waɗanda suke ba musulmai ba, sai su zuba su a gaba a matsayin jama'a su ran sallar fa, maimakon su koya musu addini, sai su saka suna rawa suna wasan dodo, kuma ana yawo jama'a sun fito a gari suna kallo. Wannan ƙoƙarin wani nau'i ne na maguzanci, bai da wani asali. Ya kamata mu tsaya mu gyara, mu yi addini dan Allah. Ai haƙuri, gaskiya ce dole a faɗa.
Gaskiya ne.
Manufar abun shine mu gudu tare mu tsira Na'am.
Isar da saƙo. Tsira tare. Madalla. Sai malam mai tambaya yana cewa, malam, Menene alamomin da suke nuna kamar an karɓi azumin mutum?
Alamomin da suke gwada alamar an karɓi azumin mutum shine kaga ya ci gaba da yin aikin alheri wanda ya koya a makarantar Ramalana. Domin ai Ramalana makaranta ne. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. An rubuta muku yin azumi kamar yadda aka ɗora ma waɗanda suka gabace ku don ku ka samu tsoron Allah. Can ayar gaba ma, bayan Allah ya jero zancen azumi gaba ɗaya, sai ya rufe da cewa kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Haka Allah madaukakin sarki ke bayyana ayoyinsa wa mutane dan hakan ya ƙara tsosa su tsoron Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya fara na alheri baya dainawa.
jin tsoron Allah.
In a Ramadana ka samu karsashin sallah, to kada ka daina. In ka ja baya, ya gwada cewa akwai matsala.
Akwai matsala.
Idan ka samu karsashin son sadaka, ka ci gaba. In ka ja baya, ya gwada cewa Baka ci jarraba ba.
akwai matsala.
Idan ka samu karsashin qiyamul laili, ka gwada ko ba kamar na Ramadana ba. In ka ja baya, akalla shine cewa ka faɗi mai wannan jarrabawa.
Allahu
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza fa'ala shay'an lazimahu. Idan manzon Allah ya fara abu, yana ci gaba ne. Kana idza fa'ala shay'an dawama alai. Idan ya fara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ci gaba ne. Ai sai mu gode ma Allah. Yanzu wannan shirin, Malam Usmanu, shekara 12 kenan muna kan yin sa.
Tabbas.
Tun ban cika shekara 40 ba aka fara Gashi har Allah yanzu ya kawo shekara 50 saura 2.
Aka fara program, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai kuma lokacin ba ka cika shekara 60 ba, gashi yanzu ka haura 60 din.
A haura kan gaskiya.
So Kaga sai mu gode ma Allah. Allah ya sa har ƙarshen rayuwar mu wannan alherin kada mu daina.
Wallahi amin.
Khairul umuri adwamuha wa in qalla.
Amin.
Wannan shirin zai iya zamtowa shiri na ƙarshe a wannan shekarar.
Gaskiya ne.
Zai iya zamtowa kuma gobe mu yi wani shirin na daban.
Gaskiya ne.
To in wannan ya zamto shine na ƙarshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi abin da muka yi.
Gaskiya ne. Amin ya Allah.
Sannan kuma haƙiƙa muna gwada jin daɗin mu ga masu bibiyan wannan shiri na yadda suke faɗa mana ƙaruwar da suke yi. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da yi. Kuma abin da za su saka mana da shi, ba wai su aiko mana da sadaka ba. Kana ganin Malam Usman da wannan rigar, kasan ba sadaka yake buƙata ba. Abin da yake buƙata shine ku roƙa mana Allah a bayan wato idanunmu, a cikin keɓantattun addu'o'inku, mu sa mu yi dan Allah. Allah ya sa mu yi dan Allah. Allah kuma ya karɓi ayyukanmu. Allah ya dawwamar da mu akan irin wannan mai alheri. Ita wannan gidan talabishin, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Ga shi dai ƙaramar magana, abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama mai babba. Irin yadda ta ci gaba ta tsaya ɗin nan, Allah ya tsayar da ita. Duk wasu masu ƙoƙarin kawo mata hari ta gabar da yamma, cikin gida da waje, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya maida musu dukkan sharrin su, ya daƙile su, ya hana su samun dama a kanta.
Amin ya
Don da ya ce kasan bayan karantarwar kuma akwai gudanarwa, San irin challenge da muke fama da shi A gurin mutane daga cikin gida da waje.
Haka ne. Da fuskanta, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma dai duka haka, insha Allah, muna roƙon Allah ya dafa mana kamar yadda ya dafa mana baya.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Kuma ba za mu so Allah ya sa mu je ƙasa ba, insha Allah.
Allah ya tabbatar.
Ina gaishe ku baki ɗaya.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu.
Sai goron sallah.
Insha Allah na wannan sai Allah ya kai mu goron sallah kuma insha Allah bana za mu zo mu dan yi tattaunawa da
Amma dai in dai ba a ga wata yau ba, za mu ɗan dawo gobe.
Madalla. To babu laifi.
To akalla ko mu dawo in faɗa wa mutane irin abubuwan da kai masu kyau da marasa kyau a cikin wannan shiri don a yi koyi.
Haka ne. Na wajen sunayenka?
A'a, ba nan ba ne. Allah dai Allah kai mu gobe.
Ko rashin riƙe sunanka. To babu laifi, Ubangiji Allah ka sa mu kai. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama ne, Usman Ibrahim Gokaru da ke mana fatan alkhairi. Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kan azumi zai cire mu cikin zulumi.
Ba a yin bauta da kasala, ‘'yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.